قل للعفيفة باللباس الساتر، أيقظت يا حسناء حرف الشاعر، مثل الجواهر درة.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da dawowa a wannan yini na Alhamis, wanda a yau muna 13 ko uku. Yau muna 13 ga watan 8 ko ga watan 7. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445 daidai, wanda ya daidai da watakila 25 ga watan 1, 2024 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka sani, a wannan wuni na Alhamis wuni ne wanda muke gabatar da karatunmu na littafin Riyadu Salihin, littafin da ke ɗauke da gaggan hadisai na Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Satin da ya wuce, in ban manta ba, mun gama babun da muke ciki. Insha Allah a yau za mu tashi farko, ko in ce za mu tashi babi sabo, ko in ce za mu tashi sabon babi. Babun da za mu tashi shine babu fil mujahada, babun da ke magana kan abin da ya shafi ƙoƙari wajen yi wa Allah biyayya, wajen yi wa Allah ɗa'a, ƙoƙari wajen gujewa ɓanna da ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙata, ƙoƙari wajen bi sau da ƙafa na faɗi da aiki na manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ake nufi da mujahada. Shi yasa malam sai fara kawo mana ayoyi kamar yadda ya saba. Malam ya ce, qala Allah ta'ala, faɗin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki cikin wannan babi mai albarka. Allah yake cewa, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Suratul Ankabut. Wa qala ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa qala ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wadhkuru isma rabbika wattabattal ilayhi tabtila. Ay inqati ilayhi. Wa qala ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wa qala ta'ala, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra.
Wa qala ta'ala: wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Suratul Baqara. Wal ayat fil babi kathiratin ma'lumat. Waɗannan su ne ƙarshe na ayoyin da malam ya zayyano mana. A ayar farko, Allah subhanahu wa ta'ala ƙarƙashin wannan babi ya ce: wallazina jahadu fina. Sannan waɗanda Allah ya ce waɗanda suka yi ƙoƙari wajen yi wa Allah ɗa'a, wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, shi ne fina ɗin. Allah ya ce duk wanda suke ƙoƙari, duk mutumin da ke yin ƙoƙari, yake iya yinsa wajen kiyaye dokokin Allah da yi wa Allah biyayya, Allah ya ce to lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce wallahi za mu shiryar da shi, za mu nuna masa hanyoyi waɗanda zai sadu da Allah lami lafiya. Ma'ana, wanda duk yake ƙoƙarin ganin ya bi Allah sau da kafa, Allah ya ce to Allah zai nuna masa hanyar da ita ce hanya madaidaiciya. Allah ka nuna mana hanya madaidaiciya. Allah ya ce wa anna Allah ma'al muhsinin. Allah lallai yana tare da masu kyautatawa. Kamar inda wani gurin Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin. Allah na tare da masu haƙuri. Ai haƙuri ma, ai haƙuri kyautatawa ne. An gane ko? Anan sai Allah ya ce wa anna Allah ma'al, ko wa inna Allah ma'al muhsinin. Sannan lallai Allah subhanahu wata'ala yana tare da masu kyautatawa a ibadarsu tsakaninsu da Allah. Sai aya ta gaba, Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka, kai ɗan adam, har sai lokacin da, har sai randa mutuwa ta ɗauke ka. Domin al-yaqin anan baya nufin kamar yadda waɗansu ɓata gari cikin musulmai suke fassara yaƙini ana, wai ka bauta wa Ubangijinka wai har sai yaƙini ya same ka cewa Allah ya yarda da kai. Wai daga lokacin da a ranka ka ji cewa Allah ya yarda da kai, wannan ayar tana nuna maka cewa ka bar sallah, ka bar azumi, ka bar zakka, ko da kana da damar zuwa aikin hajji ba sai ka je ba. Me yasa? Saboda yaƙini ya zo ma. Su aƙida suke da wannan aƙida ce ta arna, aƙida ce ta kafirci. A ce nan ana nufin ka bauta wa Allah har sai ka samu yaƙini, wai sai ka ji a ranka cewa kurin Allah ya riga ya baka aljanna. Wai da ka ji a ranka cewa Allah ya baka aljanna, to kurin sai ka bar sallah. Shi yasa kuke ganin waɗansu masu wasu irin aƙidu sai su dinga cewa su ko da ba su yi sallah ba, ko da sun bar sallah, za su shiga aljanna. Saboda me? Sun samu yaƙini cewa su yan aljanna ne a zuciyarsu. Saboda haka ba sai sun yi sallah ba, ba sai sun ci gaba da ibada ta azumi da sauransu. Saboda haka kullum sai su ci gaba da sabo, saboda me? Yaƙini ya same su. Wannan ko shakka babu ba daidai ba ne. Wanda ya yadda da waccan aƙida ɗin, wallahi zai mutu arne ba imani. Kuma wanda ya ɗora ka kan aƙidar, ranar gobe kiyama zai ce bai san ka ba. Za ku tsine wa juna kai da shi, ka tsine masa gaban Allah, shi ma ya tsine ma. Ƙarshe Allah ya tattara ku idan na ku gidan wuta, Allah ya tsare mu. To ya Allah subhanahu wataala ya ce wa abudu rabbak hatta ya atiyaka yaqin. Kai dan adam, kai ta bautar Allah iya iyawarka har sai randa Allah ya ɗauki rayuwarka. In Allah ya ɗauki rayuwarka akan haka, to lallai ka dace. Allah ya sa mu dace. Aya ta biyu kenan. Aya ta uku cikin wannan babi, Allah ya ci gaba da cewa wa dhukris rabbika, ka ambaci Ubangijinka. Nan Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yana magana da kai kanka a yanzu da kake saurara. Haka yana magana da ni. Allah ce ka ambaci Ubangijinka, wattabattal ilaihi tabatila, sannan ka koma zuwa gare shi matuƙar komawa. Shi Allah shine wattabattal ilaihi tabatila. Ka ambaci Allah, mana ka yi zikiri, Kai duk waɗansu ibadu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala, dinga ambatan Allah bukratan wa asila, safe da yamma, bayan salloli. Kar kai ƙasa a gwiwa wajen karatun Alƙur'ani, kar kai ƙasa a gwiwa wajen faɗin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko da ba cikin sallah ba. Waɗannan duka kaɗan kenan daga cikin zikirai waɗanda mutum kar ya gushe yana yin su. To Allah ya ce mutum ya dinga ambatan Allah, sannan kuma ya koma ga Allah matuƙar koma. Allah ya sa mu koma gare shi. Ai yan qafi ilai, duk wasu al'amuran da ka tattara ka koma zuwa ga Allah. An gane ko? Duk abin da za ka yi ko menene, to ka tabbatar za ka yi shi ne saboda Allah. Duk waɗansu laifukan ka waɗanda kake yin su ba daidai ba, ka tattara su ka ajiye, ka watsar, ka tattara ka koma ga Allah shi kaɗai. Wannan ke. Sai ayar gaba, Allah ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda duk ya aikata aiki nagari daidai da ƙwayar zarra, yarahu, Allah ya ce za a nuna masa aikinsa, zai gan shi. A gaba, duk da bai zo cikin wannan littafin ba, ayar ta ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Haka duk wanda ya aikata aikin sharri daidai da ƙwayar zarra, Allah ya ce zai bi mutum zai gan shi. Malamai suka ce wannan aya jan hankali take yi ga, ko take zaburarwa, take taka burki da duk mutumin da ke ƙoƙarin yin wani aiki na saƙo, na saƙon Allah. An gane ko? Ayar tana taka mutum burki, ayar tana taka mutum burki daga saƙon Allah. Haka tana zaburar da mutum wajen yi wa Allah biyayya. Saboda me? Saboda daidai da ƙwayar zarra in ka bi Allah za ka ga aikinka. Daidai da ƙwayar zarra idan mutum ya saba wa Allah, ranar kiyama zai gan shi cikin littafi. Shi yasa ‘yan wuta ranar kiyama, Allah ya tsare mu da shiga wuta, ‘yan wuta suke cewa in an nuna musu littafin su sai su ce mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne? Wannan littafin tonan sililinsa ya yi yawa. Abinda ‘yan wuta za su ce kenan, mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce ‘yan wuta haka za su faɗa, wannan wani irin littafi ne, baya barin ƙaramin aiki da babba face sai ya bayyana, face gashi ciki. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran. Allah ya ce sun ga abin da suka aikata a ciki a rubuce, ai hadiran, sun gan shi ciki, gashi a halarci a cikin littafi, gashi maktuban, sun gan shi rubutacce a cikin littafi din. Shi yasa suka yi wancan korafi. An gane ko? To da ƙwayar zarra mutum ya aikata aikin alkhairi, Allah ya ce za a nuna masa kayansa, ba za a toye masa. Kaga ashe mutum kenan ya dage wajen yin aikin da ma ya fi ƙwayar zarra, tun da ƙwayar zarra ma in kai sai ka gani. Aya ta gaba, Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka gabatar na aiki a karan kanku, duk abin da kuka gabatar na aikin alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tajiduhu inda Allah, za ku samu wannan aikin na alkhairi da kuka yi inda Allah, a wajen Allah, huwa khairan wa azama ajra. Shi wannan aikin shine mafi alkhairin abin da kuka yi, wa azama ajra kuma shine mafi girman ladan da mutum zai samu. Domin duk abin da in mutum ya aikata, ladan ba iya duniya kaɗai mutum zai samu ba, har a lahira akwai sakamako. Ya kamata ya zama a'zamu ajara, ko ya kamata ya zama mafi girman lada na abin da mutum zai samu. Domin ladan duniya ne a yanzu ɗin nan, in kai aiki aka baka 500,000, in ba sa'a ba, ba mamaki nan da ɗan lokaci wannan 500,000 ɗin kaga ta riga ta ƙare. Da Allah kashe mara hankali waɗanda duk kashe su. Ba mamaki 500,000 kaga bata shura ba zuwa ɗan wurin ɗan na.
Zuwa ɗan wani lokaci kaga ta riga ta ƙare. To amma fa lada a gurin Allah fa, in Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka, magana ta riga ta ƙare. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa khairan wa a'zama ajra. Lada shine mafi girma na abin da mutum zai samu a gurin Allah, shine wanda aka rubuta masa. Allah subhanahu wata'ala wa qala ta'ala, Allah yake cewa ma tuqaddimu min khairin, haka ne ko? Ko wa ma tunfiqu, afwan. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, na daga alkhairi, duk abin da kuka ciyar na daga alkhairi, abinci ne, dukiya ce kuka bayar fi sabilillahi, to fa inna Allah bihi alim, lalle shi Allah a gurinsa masani ne dangane da wannan abin da kuka yi na abinci da kuka ciyar, ko kuma tsuran kuɗin ne kuka ɗauka kuka bayar don taimakon waɗansu. Allah ya ce lalle shi masani ne dangane da wannan abin da kuka yi. Malam yake cewa wal ayatu fil babi kathiratin ma'lumat. Su waɗannan ayoyi a dangane da abin da ya shafi babin da ke ko maganar da ke magana kan yin ƙoƙari wajen bin Allah da kaucewa abin da baya so, malam ya ce waɗannan ayoyi akwai ayoyi masu yawa sanannu akan wannan babi ne, ma'ana ba su kenan ba, waɗannan kaɗan kenan daga cikin abin da malam ya kawo. Malam ke cewa wa amma hadi, amma hadisai kamar haka. Malam ke cewa fal awwal, hadisi na farko cikin wannan babi, malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Hurairah ya ce Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce inna Allah ta'ala qala, hakika Allah Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala qala, hakika Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ce. Wannan wani hadisi ne. Me bambancin hadisin kudusi da hadisi ba kudusi ba? Na'am, shi hadisin kudusi yana da bambanci da hadisin da ba shi ba. Shi kudusi kamar ayar Alƙur'ani ake wa Annabi wahayinsa, haka ne? Duk sanda kake karanta littafi, kake karanta hadisi, sai ka ji an ce inna Allah ta'ala qala, haƙiƙa Allah ya ce, sai kaga kuma ba aya wace, kaji an karanto hadisi, to kudusi ke. Wannan hadisin kudusi ne cikin hadisai na kudusi. A wani gurin sai kaji an ce fi ma yarwihi an rabbi, haka ne? Cikin abin da Annabi yake rawaitowa daga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka ke. Wannan gurin shi ma hadisin kudusi ne. Ya ce hakika Allah Ubangiji madaukakin sarki Allah ya ce man adali waliyan faqad adantuhu bil harb, duk mutumin da ke faɗa da masoyina, Allah ya ce to na shelanta yaki da wannan mutum, in ji Allah. An gane? In an ce wali ana nufin masoyin Allah. Shi wali yana da bambanci da annabi, haka ne? Saboda kalmar ana ba ta fassara guda biyu a gurin mutane. Waɗansu in an ce wali, abinda suke tsammani dole mutum ba zai zama wali ba, a'a, ko wani zaɓaɓɓe ne wanda tun daga sama an zaɓo shi ne wali. Musamman mutum ba karatu yake ba, in aka ce wane wali ne, abinda yake tsammani wane wani zaɓaɓɓe ne na musamman tun daga sama kurin an rubuta wali ne shi, kai ba za ka taɓa zama wali ba. To amma a shari'ance in an ce wali ana nufin masoyin Allah, an gane ko? Kuma da matsayi ne wanda ƙoƙarin mutum wajen bin Allah da kaucewa saɓon Allah mutum yana iya samun wannan, haka ne? Saɓanin annabta, duk ƙoƙarinka, duk bin Allahnka, duk sallar darenka da karatun Ƙur'ani da kiyamar lailinka, ba ka zama annabi. Ko za ka zama? Ba ka yi ka zama annabi ba.
Amma ina jin in na tambaye ku da kunnen ku a wannan zamanin, in na ce ka irga mun waliyan da kaji an lissafa an ce wani wali ne, wani wali ne, sai littafin can ya cika waliyan ba su kare ba. An gane? Amma ana maganar annabi ba ya ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba shi ba ƙarya ne. Duk wanda ya ce an ban wahayi, an rubuto masa wata takarda daga Allah da wani sako na musulunci a ciki, ƙarya yake yi, domin da'awa ce ta annabta. Shi kadai ake wa wahayi, shi kadai ake turowa da sako, daga shi an kulle. In wani ya ce an aiko shi, na farko dai in cikin musulmai yake ya bar musulunci, kuma hukuncinsa shine a yanka shi a wuce wajen, domin da'awar annabta yake. Da'awar annabta kuma ƙaryata manzancin annabi ne, domin annabi ya tabbatar mana cewa daga shi ba wani sauran annabi, shine annabin ƙarshe. Wani wani ya kullo ya ce shi ma annabi ne, kaga ya ƙaryata wancan magana ne. An gane ku? Ya ƙaryata Allah, ya kuma ƙaryata manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Yasa dole duk wanda ya da'awar ana turo shi da sako bayan annabi ya wuce, to ko shakka babu kowaye ya bar musulunci, kuma hukuncinsa shine a yanka shi a wuce. Saboda haka ita walittaka wani mataki ne wanda mutum zai iya samu idan yana yawan aikata aikin alkhairi, yana gujewa wannan, sai mutum ya samu wannan. An gane ko? Sannan kamar yadda waɗansu suke rayawa, babu yadda wali zai kai matsayin da ya wuce na annabin Allah, kamar yadda waɗansu a bara gurbin aƙidarsu da tunaninsu suke rai cewa ai wali akwai matakan da wali ke takawa sai ya tsallake matakin annabawa. Sai su kafa hujja da Annabi Musa da malaminsa. An gane ko? Cikin kisar da take cikin Suratul Kahfi, inda Annabi Musa suka tafi tare da wa? Tare da Khidir. Annabi Musa ya zama ɗalibin Khidir dan ya koyar da shi, kuma Allah ya aike shi. Sai suke kafa hujja shi Khidir wali ne, shi Annabi Musa kuma annabin Allah ne. To tunda Annabi Musa ya tafi ya je ya karatu a wajen wa? Khidir. To saboda haka shi yake nuna cewa wali akwai matakin da zai kai ya girma annabi. An gane ko? Darajar sa ta ɗartawa ta annabi, amma ba gaskiya ba ne. Abin da ya zama bai sa ba gaskiya ba, shi Khidir ai ba wali ba ne, shi annabi ne. Domin a ƙarshen kissar abin da ya gaya wa Annabi Musa ta ya ce wa ma fa'altuhu an amri, waɗannan abubuwan da muke tafiya da kai na aikata, kai Annabi Musa, ban aikata su ba face in umarce ni. Waye umarce shi? Allah. Ashe kenan ana mai wahayi. To tunda Khidir ana masa wahayi, an umarce shi ya kaza, ashe kenan Khidir ma ya zama annabi. Duk wani kame kame da za a yi da wani a rikocin ƙarya ake zo a yi, saboda ana son me? Ana son a rushe darajar annabawa a daga ta waliyai. Shi ne sai ka ji ana wani matsalar wasu maganganu. Amma gaskiyar magana shi ne Khidir annabin Allah ne, ba wali ba ne ba. An gane? Ya girmi irin waccan karamar, ya yi tsallake ta. Saboda haka shi annabin Allah ne, ƙololuwa kenan. Wannan shi ne gaskiyar magana. To wannan kenan. Saboda haka Allah ya ce duk wanda ke faɗa da masoyina, hukuma kan karatu, ma'ana duk mai faɗa da wanda yake son Allah, duk mai faɗa da mutumin da baya da aiki sai ƙoƙarin bin dokokin Allah da kaucewa, ko in ce ƙoƙarin aikata ibada ba dare ba rana, da kuma ƙoƙarin kaucewa sako manya da ƙanana, wannan shine wani. Allah ya ce duk mai faɗa da irin wannan mutanen ko irin wannan mutumin, Allah ya ce faqad adantu bil harb. Allah ya ce to ina shelanta wannan mutumin yaƙi da shi. Ma'ana Allah ya kawo maka goron gayyata na faɗa, in za ka iya sai ku buga. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da faɗa a wannan hadisi mai albarka. Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in. Allah ya ce bawana bai taɓa kusan, ba zai kusance ni da wani aiki ba, ahabba ilayya mimma tarabtuhu ilayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani aiki da na fi son wannan aikin ba, kamar da ya fi soyuwa a gurina ba, kamar abin da na farlanta masa. Ko gane Hausa ko in ƙara ko in maimaita wata? Ma'ana Allah ya ce bawana ba zai kusance ni ba, ba zai yi aikata wani aiki wanda shi na fi so ba sama da aikin da farilla ne.
Ina jin yanzu wannan ya fito ko? Ma'ana da aikin da mutum zai yi, abinda Allah ya fi so shine kafin nafila kai farilla. Kun gane ai? Shi yasa kaga aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'malu ahabbu ala Allah azza wa jalla? Haka ne a hadisi ingantacce cikin Bukhari, kuma ya zo a cikin Umdatul Ahkam, ina jin ko a Kitabus Sala ko a Babul Mawaqit ne, ina jin hadisi ya aka ce ayyul a'malu ahabbu ala Allah azza wa jalla. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani aiki ne ya fi soyuwa gurin Allah mai girma da ɗaukaka? Me Annabi ya ce? Sai ya ce as-salatu fi awwali waqtiha ko ala waqtiha. Sai Annabi ya ce yin sallah akan lokacinta. Wannan sallar da Annabi ya ce farilla yake nufi ko nafila? Farilla. An gane? Saboda haka in kana son a matakin farko ka shiga jerin waɗanda Allah yake ƙauna, to ka dinga kiyaye sallolin nan guda biyar akan lokaci. Domin shi ne matakin farko na zama ne, na zama waliyin Allah, na zama masoyin Allah. Kiyaye sallah guda biyar. Wanda bai kiyaye sallah guda biyar ɗin nan, wallahi summa tallahi, ko tun ƙarfe 8 bayan an gama sallar isha kwana kiyamul layli yake, aikin banza yake, ba su da amfani a wurin Allah. An gane? Ka gama sallarka ta dare bayan baka kiyaye farilla ba, waccan kana yi ne don neman duniya, don neman wani kaso na wani rabo da kake tsammanin in kana yi za ka samu, aikin banza kake. Allah abin da ya fi ƙauna, kamar yadda Annabi ya faɗa, kamar yadda ya faɗa da kansa a nan, shine bawa bai taɓa neman kusanci da shi da wani aiki da ya fi soyuwa gurinsa ba sama da abin da ya farlanta ma. Shine ka kiyaye sallolin nan guda biyar yayi, ka kiyaye azumi, kar ka yi wasa da shi. An gane ko? Domin ai shi ma yana cikin farillai ko? Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, na wajabta muku azumi, ya zama wajibi akan ku. Kamar Allah ya san za ku yi korafi, sai ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda na wajabta wa waɗanda suke kafin ku, musulman baya, su ma na sa sun yi azumi, ba akan ku aka fara ba. Kuma ga kasan da za ku samu in kuna yin azumi din, Allah ce la'allakum tattaquna. Tsammanin na ce ku yi wancan, tsammanin ku zama masu tsoron Allah, ba haka kullum aka ce ku yi ba. An gane? Kaga ya zama me? Ya zama wajibi ke, ya zama farilla. A can kuma sai Allah ya ce walillahi ala nas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Daga Allah ne akan mutane su je su ziyarci ɗakin Allah su yi aikin hajji. Amma sai Allah a nan tun da aikin kuɗi ne, aiki ne sai kana da kuɗi, sai ce man istata, ga wanda yake da iko, ga wanda ya samu kuɗin zuwa ko aka biya masa. An gane ku? Ilaihi sabila. A ƙarshe sai Allah ce wa man kafara, wanda ko ya samu kuɗin zuwa aikin hajji din, ya samu damar da zai je, bai je ba, to fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah mawadaci ne ga bayi. Mutum kar ya je din tunda ya ki zuwa. Shi ne fa inna Allaha ghaniyyun, Allah ya wadata, bai buƙatar zuwan ka tunda ka ki. Akwai waɗanda za su. Saboda haka aikin hajji farilla ne kai tsaye. Duba ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce buniyal islamu ala khams, an gina musulunci kan abu guda nawa? Guda biyar. Filoli guda biyar, ƙwaya ɗaya idan baka yarda da ita ba, musulunci ka ya rushe. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, kila ɗaya kenan. Wa tuqimus sala, kila nawa? Guda biyu. Wa tasawmu Ramadan, kila nawa? Uku ko? Sai me? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, kaga ka ɗaya kenan. An gane ko? Sai me? Ehe, wata saumu Ramadan, haka ne? Wata utiyar zaka, ba guda huɗu ba? Sai wata hajjul bait in istata ilaihi sabila, sai aikin hajji in mutum ya samu dama. Waɗannan abubuwan guda biyar su ne abin da Allah ya farlanta wa mutum. Shi yasa wani sahabi ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, gaya mun abubuwa guda biyar, ko kuma gaya mun abubuwan da zai yi idan na yi su to kawai na riga wanda zai shigar da ni aljanna, zan shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa salloli guda biyar, magarib ko kuma ka ce asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, ba biyar kenan ba?
Nafili ko babu? Annabi bai gaya masa maganar nafila ba. Sai annabi ya ce masa akwai aikin hajji in mutum ya samu iko, akwai zakka in ka samu dukiyar yi. Bayan zakka sai me? Sai azumi guda nawa? Sai azumi na Ramadana 29 ko guda 30. Bayan azumi sai me? Ai mun ga mun kai ƙarshe ko? Eh, azumi, zakka, ko kuma ka ce sallah, zakka, azumi, aikin hajji. Sai me muka tsallake? Sai imani da Allah. Da aka gaya masa wannan, sai ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan abubuwan da ka gaya na rantse da Allah su ɗin nan zan kiyaye kuma ba zan ƙara ba. Sallah guda biyar zan kiyaye ta, ba zan yi nafila ba dan ban da lokaci. Haka ya ce, ba ni da lokacin da zan yi nafila, amma sallah guda biyar duk halin da ake ciki sai na yi su, kuma zan ƙoƙari sai na kiyaye. Haka in azumi ya zo zan yi ƙoƙari azumin nan duk ƙa'idarsa yadda ka gaya mun haka zan yi shi. Shi ma ba zan iya yin azumin nafila ba domin ba zan iya ba. Bayan wannan zakka, dukiya ta in ta kai zan cire zakka, sadaka ba na wannan layi, ba zan samu dama ba. Kaga duka ayyukan nafila ya ce ba zai iya ba. Aikin hajji in na samu dama zan je aikin hajji, amma maganar umara ko in ƙara komawa ko wani abu ba na. Amma duka waɗannan na farilla ɗin zan kiyaye su, zan kare ƙa'idoji. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Annabi ya ce masa akwai wancan ɗan aljanna ne in dai da gaske yake. Haka Annabi ya ce. Kaga ashe kenan wancan hadisin yayi daidai da me abin da Allah ya faɗa a nan subhanahu wataala, cewa bawa bai zama ba yana aikata wani aiki da Allah shi ya fi soyuwa a gurinsa sama da abin da Allah ya farlanta ba. Saboda haka in mun riƙe farilla, nafila daga baya ne. Sai abu na gaba, Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah ya ce bawa na bai gushe ba yana neman kusanci da ni bin nawafil, da ayyukan nafila. Yanzu an gama maganar farilla, to in ka gama farilla din ka kiyaye ta, to sai Allah ya ce bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da ayyukan nafila hatta uhibbahu, har sai na so shi. Ma'ana in ka cika farilla kuma in kana son Allah ya ƙara saka, sai ka ne sai ka hada da nafilfili. Wato kenan kamar abin da Bahaushe ke cewa, ko kana da kyau kai ne ƙara da wanka, domin in kana da kyau baka wanka kuma kyan zai zama me ya disha shi. Domin su ayyukan nafila suna gyara guraren da aka yi kurakurai na farilla. An gane ai? Na.
Wato ina son tsoraci ne kamar an zo an tada sallar na farilla.
Na.
Sai ga mutum ya yi nafila raka'a ɗaya, ba zai bi farilla ba, shi na rarrake ya karasa wannan nafila kafin ya bi farilla.
Idan an zo an ta mutum yana nafila, sai aka zo za a tara sallah a masallaci.
Kuma ba zai bi wannan ba, zai ce sai ya gama wannan.
Ok, ba zai duk lokacin da aka zo za a tada sallah, kai kana nafila, ana ce a daidaita sahu, sallar ka ta yi expire. Kowace iri ma kake, ko da farilla ce ko kamar liman yana sallah masallaci, liman na sallah, kai kana yi, ai ƙarya kake yi. Annabi ya hana wannan. Kurin ko sallah kake yi, a misali kana ramuwar sallah, kurin sai ka an ce a daidaita sahu, waccan sallar ta ka expire ce, ka sai ta kawai za ka yi. Abinda za ka yi, sai ka yi wayo, sai ka bi liman wannan sallar. Idan ka bi shi, kai a zuciyarka kana ramako ne, watakila ka yi bacci ne, ana bin ka sallar ne la'asar mai yiwa, daga bacci ka farka, watakila rashin lafiya ne ko wani abu, baka tashi ba sai ne, baka tashi ba sai isha. Amma idan magariba ma ake yi, za a yi, kai kuma za ka yi la'asar, to sai dai ka jira su. Abinda za ka jira su shine jiran su za ka yi, mai yiwa su yi raka'a ɗaya, domin idan ka bi su raka'a uku za su, kai kuma za ka yi huɗu, haka ne? Ko kuma wasu malaman suka ce ka bi su, in liman ya sallame sai ka tashi raka'a ɗaya. In ka tashi raka'a ɗaya, kai ka yi la'asar, shike. An gane? Saboda haka wasu kuma suka ce a in ka ci sa'a ka zo ka tara an yi raka'a biyu, to za ka bi su. In suka yi ɗaya suka yi sallama, abinda kai za ka yi sai ka tashi kai ka kawo ɗaya, sai ka yi tahiya. Yanzu ka samu guda biyu, sai ka tashi ka kawo guda biyu, shikenan. Ma'ana dai a ƙarshe dai abin da nake so in ce, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine duk lokacin da Liman aka zo za a tada sallah a masallaci, ba wata sallah sai wannan sallar da za a yi. Ma'ana duk wanda ya wata sallah ba wannan yake bi ba, ba tare da liman ba, to shi ba ya da tasa. Wannan ko da ko farilla ce, ba maganar nafila ba ake ba. Saboda haka masu nafila ba su da sallah. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Idan ka bi liman, to sallar da baka samu ba wannan lokacin, za ka rama ta?
Na'am. Eh, ai kai da ba.
Bayan kai la'asar nan, la'asar kai dama ya dake mun ka.
Ita ake mun ka.
In ka sallar za ka tashi da magariba kuma a lokacin.
Na'am. Eh, ai dama ba za ka yi magariba ba ana bin la'asar. Dalilin da ya sabbaba ma dama baka yi tare da liman ba. Kai a zuciyarka kake yin la'asar ɗinka. Liman yake yin me? Shi da mamu suke yin magariba ko suke yin isha'i. Saboda me? Kai taka daban. Malamai suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana duba zuciya ne, da abin da ka kudurce da shi Allah yake maka hukunci. Wannan ba shi kadai ne dalili ba. Suka ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi na sa ai haka. Idan an idar da sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai albarka, an idar da magariba ko isha'i, sai wani ya shigo shi kadai yana son zai yi sallah. To saboda Annabi na son kowa ya samu ladan jam'i, sai Annabi ya ce wa sahabbai, waye zai ba wa wannan da ya shigo yanzu sadaka? Ma'ana waye za su haɗu da wannan su yi sallah tare don shi ma ya samu jam'i? Kaga wanda zai tashi su yi sallah tare da wancan yanzu farilla zai ko nafila? Domin sun yi farilla tare da Annabi. Kai ka san ko ka yake yi ai wai ko ba kake ba ka yin sallah tare da Annabi kuma sai ka ce ka mai da nafila. Wacce za ku yi tare da wani ta kowa ne a wannan ta kowa farilla. Kai ka san ba za ka yi gaggawa kai wannan ba, ganganci kenan ai. A ina wacce suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce me dahir kenan, ita ce sallah farilla. Sai Annabi ya ce to ba wancan sadaka. Sai kuma mutum ya tashi, shi wanda za ku yi tare shi yana nafila, kai kana ne farilla. Waɗannan abubuwan sun faru masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa malamai sai suke fitar da irin waɗannan hukunce hukuncen. Wannan ke daga kai za mu ci gaba da karatun mu ya wuri saboda muna da abubuwan da yawa.
Kama mutum yana wajen bai samu sallar magariba ba, to ya zo da za a tare sallar isha, kama yana wajen masallaci zai iya sallar, kama zai iya magariba har ya zo ya kuma jam'in sallar isha ba a cikin masallaci.
Eh, yana can wani wuri.
Can wajen sai ai da sai sallar magariba, bayan ya zai zo ya samu sallar isha, ai zai iya ma ba wai a cikin masallaci.
Eh, in dai ba a masallaci, ai dama ana maganar masallaci. Amma mutum yana can rumfarsa a gefe a nesa, sai aka tada sallah a wani masallaci kusa da su, ai ana maganar ciki. Ai ina jin tambayar ka dama ba ne tambaye ni. Ai kana maganar ciki, mutum yana cikin masallaci an zo tada sallah, amma yana nesa da masallaci.
Kama a haraba ko da ba a ce ba can nesa ba kama.
A to kai wai wanke su zai. A to ai to kun gane me yake nufi ko? Ni ma na gane wayo zai yi. Haraban masallaci na ne. Yawwa, saboda haka haraban masallaci masallaci ne. Yawwa, in ana bin ka sallah, kai sallar ka can inda ake bin ka. In ka san in ka zo masallaci zaka tara ana yin sallar farilla. Ai kai ka san lokacin da ake azhar, ka san san da ake sallar isha'i, haka ne? To abin da zaka yi, in ka zo kuma ka riski masallaci suna yin sallar da ba ita ake bin ka ba, an ce ka bi su, ai kai taka daban a zuciyarka, sun tasu daban, shi kenan. Wannan shi ne ya tabbata. In da ba kawai kabbara a gurin Allah, kai kana yin la'asar, su kuma suna yin isha'i, shi kenan. An gane? Ana iya yin haka. Wannan ke abinda na sani ke na Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da aikin nafilfili. Allah ya ce ba zai gushe yana yi ba har sai na so shi. Ma'ana aikin nafila na sa Allah ya ƙara son mutum. Allah ya ce fa idza ahbabtuhu, Allah ya ce in ko na so mutum, in Allah ya so ka kai, Allah ya so mu. An gane ku? Allah ya ce fa idza ahbabtuhu, in ko na so mutum, kuntu sam'ahu alladhi yasma' bihi, yasma'u bihi. Allah ya ce in na so mutum sai na zama jinsa da yake ji da shi. Kun gane me ake nufi ko? Allah ya ce in na so mutum ya zama ina son sa, to zan zama jinsa da yake ji da shi. Ma'ana Allah yana nufin Idan ya so ka saboda ayyukan alkhairinka, saboda guje barna da kake, an gane, to Allah zai zama jinka ta yadda dukkanin abin da ba daidai ba ne Allah ba zai yi ka ji ba. Ko ka ji sai ka ji bai burge ka ba. Ai ka sa akwai wanda duk daɗin kiɗa in ka sa a kusa da shi zai yi gaba. Ka gane ko? To wannan ya kusa kaiwa, ya kama hanya na zama wa, na zama wani. Wallahi irin wannan ne in kai faɗa da zuwa akwai matsala. Akwai wanda da ka sa kiɗa kullum zai tashi zai ƙara. Duk yadda yake jin daɗin zama a gurin bai son ji. Gashi kiɗan yana da daɗi gurin 'yan duniya, amma shi ba ɗan duniya ba ne. Saboda me? Saboda Allah ya zama jin da yake ji da shi. Ma'ana Allah yana kiyaye masa jinsa ta yadda duk abin da zai ji, zai ji abin da ya dace, zai ji wa'azi, zai ji Qur'ani. In kuma zai ji magana a gari, zai ji magana da ta dace ya ji. In ana batsa a waje ba da shi za a yi ba, ba zai ji da kunnensa ba. Ko ya ji ta kawo masa zai kyamaci abin, kuma in yana zaune ake yi zai gaba. Kaga wannan ya zama ne jinsa, ya zama ne jin da Allah yake jiye masa ji da shi, ma'ana yana kiyaye masa jinsa kenan. Allah ya ce daga sanda na so mutum, Allah ya ce sai in zamar masa jin da yake ji da shi, ma'ana mutum ba zai ji wani abu ba wanda Allah baya buƙatar ya ji. Wa basarahu alladhi yabsaru bihi, Allah ya ce haka sai in zama ganinsa wanda yake gani da shi. Ma'ana duk abin da koda idanka ya kai kan barna irin wacce Allah baya so, zaka kautar da idanka. Ba za ka yi da cikin duniya ba su ce wai in ka kura ido baka kautar ba duk kallo ɗaya ne. Ba haka aka ci kuwa. Wai in mutum wai ya ga mace tana wucewa ta burge shi, wai in ya kalla, wai in dai bai kau da kan ba da ɗaya yake, ko da an yi awa ɗaya idan yana kai. Dan girman Allah kai yanzu wannan in kai ne ma mai dokar hana kallon matan, yanzu wannan ba a raina ma wayo ba. Eh, in kai ne ma mai dokar a raina maka wayo, to Allah ne za a ma haka? Ai tunda Allah subhanahu wataala ya ce haramun ne, to kurin haramun ne, kar a yi wasa da wannan. An gane ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to bayan na zama ji sai in zama ganin da mutum yake gani da shi, ma'ana idonsa ba zai dinga gane gane wanda ba su dace ba. Waye da hullati, haka ne? Waye da hullati yabishu bihi, yabishu biha, sai in zama hannunsa da yake kama abu da shi. An gane ko? Mutum ba zai ɗauko abin da Allah bai dai ɗauko ba, mutum ba zai taɓa abin da Allah bai yadda ya taɓa ba. Wa rijlahu allati yamshi biha, Allah ya ce sai in zama kafarsa da yake tafiya da ita. Kaga ba za a ga mutum gidan giya ba, ba za a ga mutum teburin caca ba, ba za a ga mutum gurin ƴan mata ƴan shagali ba, ba za a ga shi ba. Saboda me? Allah ya kiyaye tafiyarsa, Allah ya kiyaye hannunsa, ba yanda za a iya zama haka. Me yasa? Saboda yayi wa Allah da'a. Shi yasa shi kuma Allah zai bar wancan aiki. An gane? Allah subhanahu wataala yake cewa wala in salani, in ya roƙe ni ko inda zai roƙe ni, a taitahu, haka ne ko? Wala in sa'alani a taitahu, in ko ya roƙe ni zan bashi, zan bashi. Da zai roƙe ni da na bashi, ko ina roƙata zan bashi. An gane? To in mutum ya zama haka, to da ya roƙi Allah, Allah kurin zai bashi kai tsaye. An gane ko? Shine wala in sa'alani a taitu, da ya roƙe ni Allah ya ce kurin sai bashi. To wannan ke. Wala in ista'adani law idannahu, in ya nemi na tsare shi, Allah ya ce zan tsare shi take. Ma'ana daga ya nemi tsari ya ce Allah tsare ni daga sharrin suwa ne, Allah kurin zai tsare mutum. An gane ku? Yanzu rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka wannan hadisi ka kalle shi sab, abin da yake nunawa, wato in mutum ya bi Allah sau da kafa, to shi ma akwai aikin da Allah ya alƙawarin yi masa. Haka ne? In ku mutum yayi wancan, in Allah ya masa wannan, ranar gobe kiyama ina zai zarce? Aljanna. Domin in ya zama ba abin da zaka ji sai abin da Allah ya yarda ka ji, ba abin da zaka gani sai abin da Allah ya yarda ka gani, ba abin da zaka taba da hannunka sai abin da Allah ya yarda ka taba, ba abin da zaka je da kafarka ka taka ka je wajen sai abin da Allah ya yarda. In ya zama daga ka roki Allah, Allah zai ansa, daga ka nemi tsarin Allah, Allah zai tsare ka daga abin da kake tsoro. Ina ji shikenan mutum ya gama samun abin da yake nema duniya da lahira. An gane ko? To ku tsaya ku ji matsalar da kuma aka samu. Waɗansu ba su haƙura ba bayan waccan ayar da muka gama bayani, sai suke amfani da wannan hadisin, sai suke cewa wannan hadisin shine hadisi kamar na irin hadisin ƴan fana'i. Ka san ƴan fana'i ko? Ko ka san su ba? Na kana kallo ina zuwa, ka san ɗan anti?
Ba san dan anti ba, to baka da babban waya. Ai duk mai babban waya ne ya san dan anti. Ko ba haka ba ne ba? Wani dan iska ne yana nan da gashi a kansa. Gashi, wani mai gashi da yawa. Wai shi yanzu shi Allah ne da kana ganin sa. Ka gane ai? Saboda haka tsabar bin Allah ka su a su kana zama Allah, Allah ya zama kai. Kowa kurin yana iya zama Allah a ƙarshe ma kenan. Kowa yana iya zama Allah. Su ba ma wannan hadisin kai ba, su a aƙidar su ma a abun da suka raya shi ne idan wai komai yana iya zama Allah. Ka san dalili? Saboda halittar komai da kowa daga Allah ne. To kutun da daga Allah ne, to a ƙarshe ba ka da laifi in ya zama da cewa ai abin da yake daga can to can ɗin ne kawai. Ba gane lissafin ba yanzu, in dai ba gane wannan lissafin ba da za ka gane. Tun da mutane daga Allah suke, to saboda haka sun zama alloli kawai. An gane? To waɗannan da sauƙi-sauƙi akan waɗanda a kwance waɗancan, waɗannan masu bin wannan hadisi suna da ɗan sauƙi-sauƙi akan waɗancan. Domin su waɗancan suka ce sai ka kai wannan matakin za ka zama Allah, Allah ya zama kai. Sai ka zama matakin da Allah ya zama jinka ko tsabar bin Allahnka, tsabar kiyamun lailinka da kiyaye nafilanka da kiyaye farillanka da sauran azumi da sauransu, ƙarshe kurin sai ka farka daga bacci ka zama Allah, Allah ya zama kai, saboda tsabar biyayya da Allah. Yanzu kai ka yadda akwai in dai annabawa ba su yi ibadar da suka zama alloli ba, to ta yaya wani zai zama Allah? Ai kaga tarihin ba yake. Kuma idan mutum ya ce saboda haka Allah ya zama shi, shi ya zama Allah a aƙidarsa ta kafirci, in mutum ya ce haka, to shikenan jiransa za a yi sai ya aure. Sai a ce to sai ka je ka ce mai to tunda kai ka zama Allah, to ni ma tunda abokinka ne na zama kai ka zama ni, yanzu ban ni in shiga in kwana ɗaya ɗakin aure kai sai gobe. To in tunda ai tunda har ka duba girman Allah, za a yi masa wancan kaza saboda ya ce ya zama kai, kai ka zama shi. To ai a matsayinsa da kai ma kuna tare, abokinka ne shi, kai shi abokinka ne, kai abokinsa ne. To kai ma yau an waye gari, kai ma sai ka fito daga ɗaki ka ce to kai ma ka zama shi, shi ya zama kai, tunda yau amarya ta zo. Ba haka ba ne ba? Eh, saboda haka zai kaga ai zai yi da wannan mutum ba zai yi da ba. Ko ya samu miliyan 1 ka ce to tunda ka samu miliyan 1, to yau ka zama ni, ni na zama kai. Saboda haka miliyan 1 nan yanzu kawo ta, in na ci kamar kai ka ci, ba zai yi da ba. To in dai shi a karan kansa ba zai iya yarda abin da ya mallaka su yi musharaka da wani ba, to ai ina jin cikakken renin wayo ne ya ce shi ya zama Allah, Allah ya zama shi. Haka ne ko? Wannan cikakken kafirci ne wanda ba ya da wani tsofani a cikinsa. Saboda haka waɗannan duka aƙidu ne waɗanda suke na rashin mutunci, aƙidu ne wanda duk wanda ya riƙe su, wallahi Allah sai ya mutu ba imani in yi wasa. Domin karan tsaye ne ga dokokin Allah, karan tsaye ne ga addinin musulunci. Kuma duk wanda ya riƙe waɗannan, ba kowa ke riƙe su ba sai mutumin da dama bai yarda da manzancin annabi ba. Domin duk wanda har yake rai cewa shi din yana iya zama Allah, Allah yana iya zama shi, ai kaga tuntun ya warga manzancin annabi, ba ma nan aka yi ba. To a yau ana maganar Allah, ai ba maganar kuma annabawa ai, ba haka ba ne ba? Ai a lokacin da mutum kuma ya zama Allah, Allah ya zama shi, yanzu maganar annabawan an ta. Shi ma zaka dinga ganin su, sai ka gansu da cross a wuya, saboda da abin da suke daidai suka yi. Ka gansu suna shan giya. Duk wanda yake kallon TikTok yana ganin su da giya a hannunsu, kuma ba sa harka sai tsakiyar 'yan mata su zinace zinace. Sun ba su da wani laifi, tunda a aƙidarsu suna da wani wai wurdi da ake yi sunansa gatarin saran zunubi. An gane? A aƙidarsu sunansa mai gatari na saran zunubi. Kai ka taɓa jin an ce gatarin saran zunubi ba istighfari ba? To ba istighfari ba ne, wani irin kalan wurdi ne. In kana yin wannan, to idan baka zunubi, to za ka samu matsala a aƙidan kenan. Wai shi wannan wuridin zai zo ya cinye zunubin gaba ɗaya, sai zo ya cinye ladanka. Shi matsalarsa kenan fa wannan gatarin saran zunubin. Zai cinye mai zunubin da kake, tunda ya zama ɗan kaɗan zunubin bai da yawa, sai kuma ya kuma yana cinye maka lada wanda kai. To shi yasa dole yawa ka gano lissafin ke. Shi yasa dole duk inda zunubi yake, to kai fa da kai za a yi, saboda kar a samu matsala. Domin je ka kwana wannan wuridin, to tunda ka kwana wannan wuridin kuwa, to ya kamata yau ka wuni a gidan karuwai da gidan giya. Ba haka ba ne? Ka wuni teburin mai caca, ka wuni cin dukiyar mutane, duk wanda ta shigo ta zama taka, domin a san yadda za a tattara kan wuridin can ya zo ya cinye na. Yanzu dan girman Allah, yanzu wannan addinin ko da mutum ne ya kawo shi wannan, ai ya cika da kiki wanda yake bai da fasaha.
Mutum da ya ce shi ya kawo wannan, a ce addini ne, ai ba fasaha a cikin wannan. An gane? Ballantana addinin Allah ne za ka yi mai wannan randa bawu ka ce a cikin addinin Allah ke yi wannan. Haka wannan rashin mutunci ne, wannan kafirci ne tsantsa wallahi. Wannan kaɗan daga cikin irin aƙidun waɗannan wanda kake gani ɗin nake gaya muku. Allah ya tsare mu. To wannan ke. To wannan dai Allah subhanahu wataala yana nuna mana duk mutumin da ya bi Allah sau da kafa, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ladan da zai samu, ga garaɓasar da zai samu. To a taƙaice lokaci ya riga ya ƙure, wannan shine ƙarshe na karatun da za mu iya yi a yau. Sai jan kunne, dan ba zai zama jan hankali ba. Jan kunne ba irin wanda ake wa yaro ba. A san yaro in ya laifi ake za a ja mar kunne sai a saki. To wannan jan kunnen da za mu yanzu, in mun ja, wallahi ni in na ja, in muka ja, ba za mu saki ba. Riƙe kunnen ne za mu, yana nan hannunmu a riƙe, sai lokacin da waɗanda muka jawo kunnen idan ba su ji ba, mu tsinke shi kuma mu riga za su wuce wajen. Waɗanda za mu yi wannan jan kunnen, na san wataƙila abin da zan faɗa zai kai gare su daga nan zuwa an jima kaɗan ko a yanzu haka. Ba waɗansu ba ne, su ne arnan Plateau. Arnan ina? Plateau. Don sun cancanci jan kunne irin wanda in an ja kunnen zai tsinke. Abin da ya sa kowa wanda yake sauraron labarai, yake bin midiya, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, dama-dama a yau ba su yi aikin komai ba a Mangu Local Government sai kashe mana mutane da ƙona mana masallatai. Wannan shine aikin da suka yi. Wannan shine babban aikin da suka yi a garurukansu. Abu na farko abin da suka fara yi shekaran jiya kenan a unguwar Gangare. Abin da suka fara yi a unguwar Gangare shine sun tashi ƙarfe 5 na yaushe? Na asuba. Mutanenmu na sallah sun far musu, sun kashe na kashewa, sun ƙona gidajen wanda za su iya ƙonawa a unguwar Gangare a ƙaramar hukumar Mangu Local Government. Sun yi wannan, ba su gama ba. A Kwanar Gindiri, shi ma unguwar guri ne, sun je sun yi ɓarna irin wacce suka yi a can, an gane ko tafi ta can gurin. Bayan wannan, a unguwar Dawo haka suka je. Akwai masallacin da duk sanda na shiga layin a nan nake yin sallah, ta nan suka fara. Saboda haka nan ma sun je sun yi duk abin da suka ga dama yi na kisan kai da ƙona masallatai. Suka zarce hai duka a unguwar, a garin, a local government din, cikin garin, suka kashe wanda duk za su iya kashewa, suka ƙona wanda za su iya. Kuma daga baya, saboda rainin wayo, sai shugaban CAN na Plateau a yau da rana zuwa yamman nan ya fito yana sanarwar musulmai sun an yi jami'an tsaro sun ba wa musulmai dama ko an yi amfani da jami'an tsaro an kashe musu mutane. Bayan wannan fa abin da suka yi mana, kwana 2 suna kashe mana mutane, suna kona mana masallaci. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya ce in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Allah ya ce wa waddu law takfurun. Allah ya ce duk sanda arna suka samu dama kan ku, suka riƙe kuma ana suka samu damar da za su zalunce ku, suka samu damar da za su yaƙe ku, kuka zo hannunsu, Allah ya ce yakunu lakum a'da'an, za su bayyana kiyayyarsu akan ba daga ƙafa. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum, za su shimfiɗa harshensu na hannayensu na zalunci, ma'ana bindigun da ke hannunsu za su kashe ku da su. Kar ku tsammanin bindigar hannunsu tsuntsu ne za su harba. Allah ya ce wa yabsutu ilaykum aydiyahum, ku ne za su kashe da makama, wa alsinatahum, bayan sun kashe ku sai su ne sai su zo su ce ku ne kuka kashe su. Ashe kenan abin da shugaban kan ya faɗa tunan Alƙur'ani ya ba mu labari. Dama za su sun samu dama za su kashe mu, kuma su zo su ce mu ne kuka me mu kashe su. To wallahi muna son ya sani, da shi da duk waɗanda suke mara masa baya su sani Da musulmin da ke ƙarshen Plateau, da wanda ke ƙarshen Kebbi, Kamba kenan ta can in za ka shiga Nijar, da wanda ke Kwangwalan su mai mujiya nan, da wanda yake ƙarshen Lagos Badagiri, da wanda yake ƙarshen koma ina ne ta nan. Muna so mu gaya musu, Alƙur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Duk inda musulmi yake dan uwan waye? Dan uwan musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabinmu da ku ba kwa ƙauna, mu muke ƙaunarsa. In ya gaya mana magana mun yadda. Ya gaya mana cewa al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. To ku sani, wallahi muna gaya muku, dan jinjiri na musulmi a Plateau in an taba shi daidai yake da kun taba limamin juma'a a Sokoto, daidai yake da kun taba limamin juma'a a Kano, daidai yake da kun taba mana al'umma waɗanda suke a garin Lagos. Saboda haka duk inda kuka taba musulmi a gurinmu, musulmi muka taba. Ba mu da gefe, ba mu da wani musulmi a gefe wanda an taba shi ba abin da muke ji. To abin da kuke ya isa, ya isa haka. Domin tunda mun gane abin raini ne, wannan abin yana faruwa tun 1999 ake yi, tun 99, tun zamanin da aka dawo wannan dimokuraɗiyyar ake yin sa. Mun ga alama bai da niyyar ya dakata, ba mu abin bai da niyyar a daina. Ko akwai niyya? Ba niyyar a daina. Duk ran da suka ga dama, in sun samu sa'a, za su takali musulmi faɗa, za su kashe su. Daga baya su zo su ce kuma su ne aka kashe bayan sun mana ɓarna. Duk inda suka samu dama, rijiyoyinsu in ka leƙa ba ka rasa jirajirai na musulmai da suke sakawa ciki su binne da ransu sai sun mutu. Jirajirai mata su kashe, su kashe yara, su ƙona gidaje, su ƙona dukiya. Daga baya kuma su ce su aka ba ɓanna. To wallahi billahi, Bahaushe ya ce duk girman gona akwai me kunyar ƙarshe. Muna ja muku kunne, mu musulman Najeriya ba sa'anninku ba ne, domin in kun ƙare mana kallo ba mu yi kama da sa'anninku ba. Domin ko a siyasa ai mun nuna muku mu mun fi ƙarfinku, mu ba sa'anninku ba ne. Domin an zo an yi zaɓe, har yanzu ba a shekara ba, kuka tattara a kan mutum ɗaya, duka arnan Najeriya kuka jefa ma ƙuri'a. Ko ba haka ba? Ɗan takarar Labour Party shi kuka zaɓa dukanku. Amma mu saboda mu nuna muku ƙwarewa, mu nuna muku cewa mu ɗin in yawa ake magana mun fi ƙarfinku, ku nemi sa'anninku. Ƙuri'an mu sai da muka raba ta gida uku, gida uku muka raba ta. Kuma wallahi da haka sai da muka kada ku zaɓe. Ba ma da na sanin zaɓar Tinubu da muka yi. Amma a musulunce, in an dawo a harkar duniya, a duniyance ne kuke jin muna ƙaraji, muna cewa abun da ake mana ba kyauta ba. Amma a musulunci ba ma da na sani, saboda mun san aikin da muka yi, mun san mun ja muku kunne, wallahi mun san mun nuna muku mu ɗin mu ne, ku ɗin ƙarya kuke. To ku sani, a lokacin da kuka tattara Peter Obi ƙuri'a ku duka ku ɗin na Najeriya, ba ku iya kawo ƙasar ba. A lokacin da mu musulmai muka raba ƙuri'a mu gida uku kuma muka kawo Najeriya, mu da muke da wannan yawan yanzu mu ne kuke so ku takala faɗa. Wannan gaya muku, in kun takale faɗa ba za ku shiga ina ne. In abin ya zama haka, ba ma fatan abin ya dagule, ƙasar ta hargitse, ba wannan ne fatan mu ba. Amma wallahi in abin ya kai ya ci tura, ba mu da zaɓi sai dai mu haka kawai. In abin ya ci tura, ku sani, wallahi ba mu da zaɓi, hakan zaɓi. Kuma muna son ku sani, idan kuna ganin kuna da 'yan daba, kuna da 'yan iskan gari, mu in mun bar ku da iya 'yan sholin cikin mu kurum muna bacci, an za su gama da ku. Iya 'yan sholi kafin su farfaɗo kun ƙare, iya su kaɗai sun isa. In marasa kunya kuke takama da su, balantana ce da masu hankalin ne za ku yi. Ko sha daga safe ba za a kai 12 ba, kwana kun ƙare. Wannan abun ba shi muke fata ba. Amma idan shi kuke fata, to ba za mu yi addu'ar kar Allah ya kiyaye ba, ba za mu yi addu'ar Allah ya kiyaye ba, sai mu ce Allah ya sa a yi haka in kuna fatan a yi haka. Domin mu musulmai ba mu zama matsorata ba, ba mu zama waɗanda ko da yaushe za ku dinga lakace mana hanci ba, ba mu zama sakarkaru da za ku dinga kashe mana ‘yan uwa duk sanda kuka ga dama ba. Wallahi ku sani, ku bi a hankali.
Manyan su su taka musu burki, manyan ku su ja muku kunne. In ba haka ba, lallai za ku yi dana sanin abin da kuka yi daga 1999 zuwa yanzu da kuka ci gaba da yi. Sannan a gefe ɗaya, muna kira da gwamnati, lallai muna jinjina wa jami'an tsaron da aka shigar da su daga jiya zuwa yau. Lallai aikin da suka yi aiki ne wanda ya kamata a yaba musu, domin zuwa yau da yamman nan har zuwa da daddare ɗin nan, ban san dai abin da ke faruwa yanzu ɗin nan da nake magana ba, abubuwa sun lafa, ƙura ta kwanta, abubuwa sun tafi clear, tunda kowa na gida, an sa curfew. Kuma muna ba da shawara, lallai in ana son a kawo ƙarshen abun nan ya tsaya cik daga haka, akwai mutanen da a Plateau dole sai an kama su, dole sai an kama shugaban CAN na Plateau. Duk da jami'an tsaro a da yamman nan na ga sun ba da sanarwa na DSS, sun ba da sanarwar cewa za su gayyace shi, suna neman sa. To wannan yayi daidai, a kama shi, a masa tambayoyi, a titsiye shi. In an tabbatar yana da laifi, daga nan kar ya dawo, ya tsaya a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Haka mutanen da suka yi laifi a baya na kisan da aka yi a Bokkos da Barikin Ladi, duk da yau mun ga an ba da sanarwar cewa an kama waɗanda suka yi wannan laifi. Amma abin da muke so mu gaya hukumar 'yan sanda, wannan sanarwar da kuka ba mu, mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, ta yi kama da yaudara in ma gaske ne. Abin da ya sa na ce ta yi kama da yaudara, dan Allah jama'a, wancan kashe-kashen da aka yi tun ran Kirsimas aka yi shi, ko ba Kirsimas ba ne? Da Kirsimas aka yi shi fa, aka kashe wajen mutum 100 nawa, wajen mutum 100, kai har yanzu lissafin ma ba a gama shi ba na mutanen da aka kashe. Amma wai dan girman Allah, yau ne ana kwana 2 da kashe wasu sababbi ake sanar da an kama da baya. Dan girman Allah, ni dan Allah, yaudara ne ko gaske ne? Ko gaske ne, ni ban yadda ba. Me yasa ba za a faɗa mana ba kafin yau? Me yasa ba za mu ga waɗanda suka yi laifin baya ba ana hukunta su kafin waɗannan su yi sababbi? Wannan gaskiya in ma gaske ne, 'yan Najeriya ba su gamsu ba. Ni ma ina cikin waɗanda ba mu gamsu ba. Kun yi haka ne saboda kurin an yi wani sabon laifi, ba haka ba ne? An yi wani sabon kisa, an yi wani sabon ta'addancin, to kar a tambaye ku ina na baya. Wannan kurin shine dalili. Shi aka yi sauri sai aka ce ga waɗanda suka yi an kama da baya. Mu wannan ba shine damuwar mu ba. Damuwar mu da aka kama su ne aka yi musu. Haka ne? Kuma ba shugaban CAN kaɗai muke so a tuhuma ba, gwamnan Plateau na yanzu yana cikin waɗanda sai an tuhume su. Sai an tuhume shi dole, kuma billahi lazi ya zama dole hukumomi a Najeriya su sa shi ya janye kalamansa da ya yi. Domin akwai wasu kalamai da yake yi, da ya yi su, ko dai ya janye na baya, ya fito ya ba musulmai haƙuri, mazauna Plateau da na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma bai cancanci ya zama gwamnan Plateau ba, ya kamata ya sauka. Domin Plateau gari ne na musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kowa na da ‘yanci, ba wanda ya isa ya kori Hausawa ko ya kori Fulani daga Plateau. In dai Birom ba a kore su ba, ba a isa a kori ‘yan Fulani daga Plateau ba, ba a isa a kori Bahaushe daga Plateau ba. Yanda Birom suke ji garinsu ne, garin Fulani ne, garin Hausawa ne, ba ɗan da ya isa. Constitution na Najeriya ya ba wa ɗan Najeriya dama, duk inda ya ga dama ya je ya gina bene hawa 50 ya zauna, ko 100 in yana so. Ba wani mutum da ya isa, saboda shi yana ji da rashin kunya, ya fito yana gaya mana wai a kori Fulani daga Plateau. Mun gane abin da kuke nufi, ba Fulani kuke nufi ba, a kori musulmai ya zama saura ku kaɗai. Ƙarya kuma kuke yi. Yau ne, yanzu ne musulmai suka fara zama Plateau? Ba su ma fara ba. Ni kaina ina nan shigowa zan sai gida da bene a tsakiyar garin tukunna in gani yadda za a ƙarke. Saboda haka ƙarya kuke yi. Saboda haka lallai gwamna dole sai an taka mai burki kan kalamansa. Muna kira ga Darakta SSS mai girma Yusuf Bichi, kalaman da gwamnan Plateau ke lallai a kula da su, a taka mai burki kuma ya fito ya deny. Na farko kenan. Bayan wannan, alhamdulillah, kun ce za ku gayyaci shugaban CAN, wannan muna godiya da wannan. Bayan wannan, waɗanda suka aikata laifukan baya, in da gaske an kama su, a gaggauta zartar musu da hukunci. Waɗanda kuma suka yi na jiya da shekaran jiya, mu ga kuma muna jiran abin da za a musu. Abin da ya sa Gwamnan Filato ya gaya mana tun wajen kwana 5 ko 8 da suka wuce cewa duk waɗanda suke kashe mutane a Filato da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu, gwamna ya yi hira da 'yan jarida ya ce jami'an tsaro ko kun san su. To ko dai ya zama gaskiya ya faɗa, ko kuma ya zama abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. To shi ɗin in ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa cewa ko kun san su, to shi ya san su. Haka ne? In kuma kun san su, ku ceci ƙasar da ita ce gatan ku, ku manya, wacce da ita ne kuka zama manya, da Najeriya ne kuka zama abin da kuka zama. Inda ba Najeriya, da ku ɗin ba ku ba ne. Saboda haka ku ceci ƙasar. Duba ga abubuwan da suke faruwa domin abin ya kawo ƙarshe. Muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Muna roƙon Allah, duk wanda yake son ya kawo tashin tashina a wannan ƙasa, ya Allah ka wargaza sha'aninsa. Allah ka ɗaiɗaita shi. Duk wanda yana cikin jami'an tsaro ake haɗa kai da shi don kawo rashin zaman lafiya, Allah tashin farko ka fara raba shi da kujerar da yake kai. Ya Allah ka wulaƙanta shi da yake son mutane su wulaƙanta. Ya Allah muna roƙonka duk abin da ya fi ƙarfinmu, ya Allah ka yi mana maganinsa. Wannan kenan, kashe mun kyamara na gaba.